أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Yan uwa ahlul Qur'an, ahlul lahi, ahlu baiti Rasulullah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na'am. Ni ne dai naku mai risala har a kullum, wanda yake taɓa fannin karatu ilimin muka da yawa. Au ilmul Qur'an, au ilmul turab, au lugatul Arab, au lugatul Qur'an, au abun da ya shafi ɓangaren harji. Na'am. To alhamdulillahi. Lalle yau ma dai mun dawo akan wani ɗan fashin baƙi da za mu ƙara yi akan shi karatun turabi. Domin satin da ya wuce mun yi karatu na turabi, sai muka yi karatu akan ummahatu. E lalle ban manta ba, mun ba da karatun na akan ummahatu ne, muka cicciri karatun muka fitar da shi. To sai wani bawan Allah ya rubuta mun test ta YouTube channel nawa, yake ce mun, "Mai risala, afuwan, batan kana lafiya. Lalle na ji kana cewa ummahatu, amma gaskiya ni ina ɗan ci daidai gwargwado da ƙasa, ina ɗan samun rufin asiri, ban san abin da ake nufi da ummahatu ba." Sai ya ƙara da cewar lalle amma gaskiya ni ƙasa ina zuba ta a application ne. In na zuba ta a application ina tura ta 'yan uwa su taya ni, tunda ni gaskiya ba zuwa ne na yi karatunta ba. To alhamdulillah. To ai dama wannan karatu ai mun faɗe shi tun da za mu yi shi. Lalle mun faɗe shi. Domin shi kyamaraman yanzu zai haska muku gurin da ummahatu take. Wannan taurarin na farko zai haska muku gurin, za ku gani. Shi ake nufi da ummahatu. E, su ne ummahatu. Ma'ana zan dawo in yi fashin baki akan ummahatu. Kaga daga yau sai ka fara karatu, kai ma ka higa cikin sahun farko na ɗalibai na ilmu turab. Ma'ana sai suke gani kamar yadda dama muka ce za a ke koya a wajenmu, ba wai za ka tako ka zo gidanmu ba ne tunda muna nesa da kai, kuma ba wai za mu je inda kake ba ne. Na'am. Kuma sai ya zamana cewar tunda dai ta midiya Allah ya ba mu dama za mu ke karantarwa. Na'am. To kyamaraman yanzu zai haska muku gurin. Nan shine ummahatu, nan shine ikiwati, nan shine banati, nan shine kalati. Ma'ana kenan abin da ake nufi da ummahatu ga su: ɗaya, kuke kula, kyamaraman zai haska muku, biyu, uku, huɗu. Wannan guda hudun nan su ne jigon ƙasa. Me ake nufi da ummahatu? Ai karatun ƙasa daman a wancan sati da ya wuce na ga mu karatu ne mai albarka, karatu ne mai alkhairi, karatu ne mai asali, sai dai ga wanda bai fahimce shi ba. Allah ya fahimtar da mu daidai gwargwadon da za mu fahimtar da su masu son su koyi wannan karatu, ma'abota turab ɗin. Abin da ake nufi da ummahatu, to ai karatu ne wanda yake kamar kwatankwacin karatun baƙaƙe na Alƙur'ani. Na farko bugun hisabi yana fara da abajada, hawaza, haɗaya. Ma'ana kenan yana farawa da wannan baƙaƙen ne. Ƙarshe har yana sawa zagasha. E, ita sha ita ce a ƙarshe, sha shin mai ruwa, ma'ana shinun kenan, ita ce a ƙarshen karatun hisabi. Daga nan kuma za a dawo baya. Idan ka ce ina da ina aka je, ai can an haɗa maka ƙarasata, sakaza, sa'afadu, duk an sa maka su a cikin hisabi. Ma'ana da ɗaya da biyu aka dawo 10, aka sa 20, aka sa 100, har aka kai 1000. Daga 1000 hisabi yake yau baya, sai a zo a dinga haɗa maka zahaɓakum da dadalun jadadiyya, a dinga tafi maka da shi ana jujjuya maka. Idan aka ce maka kaza menene, sai ka ji ɗan hisabi ya ce maka dandamu ko kuma zamzamu, ko kuma ka ji ya ce maka zahaɗakum. Duk shi ne dai irin su ilimin da ake cewa ana haɗa jirgi da shi, ahamun, saƙafun, alaƙun, yasun, duk hisabi ne, ba wani abu ba ne ba dai. Shi ne wanda yanzu mu Allah mun tuwa astaghfirullah muka sake shi, nasara suka riƙe kuma da shi suke aiki. To wannan dai shine ilimin, ba wani ilimi ba ne. Na'am, na farko dai ai akwai karatu a cikin Alƙur'ani wanda yake cewa hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatu laki wa banatu lukut. To kaga wancan An jero maka kamar yadda za ka gane karatun, an jero maka daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. To zan da haka ne zan ma karatun da in Allah ya taimake ka za ka fahimci abin da ake nufi da ummahatu. Au buyuti abaikumu, au buyuti ummahatikumu, au buyuti ikiwanikumu, au buyuti akawatikumu, au buyuti a'mamikumu, au buyuti ammatikumu, au buyuti akhwalikumu, au buyuti khalatikumu. Ummahatu, ikiwan, banati, khalati. A cikin karatun au buyuti ma ai kalati ita ce a ƙarshe. Kalatin ita ce a ƙarshe a cikin karatun. Na'am, afwan, ma'abota turab, kar ku ce na kawo wani karatu kuma ya girgiza kai. Na'am, to shikenan, sai mu dawo kan farkon me ake nufi da ummahatu. Uwa, uwa ita ce ummahatu, ma'ana wannan ita ce uwar ƙasa. A jikin wasu malamai ma suka ce ya kai mai karatun turabi, ai in ka samu sanin ummahatu, ka samu ilimin ummahatu, da shi kaɗai za ka gama karatun ƙasa. Da shi kaɗai kawai za ka gama karatun ƙasa. Shin nan ai rayuwa ce, nan ai dukiya ce, nan ai ‘ya'ya ce, nan kuma iyaye, ma'ana kenan. To ka karatun gaba ɗaya duk ya ƙare a nan. Me ɗan adam yake nema a duniya? Rayuwa tana jikin dukiya, tana jikin ‘ya'ya, ga kuma iyaye, bayara kenan. To wannan menene kuma wanda ya wuce? Ai duk karatun ɗan adam na ƙasa gaba ɗaya a ummahatu ya ƙare. Dukkan karatu na ƙasa na turabi a ummahatu ya ƙare. Har ma in kana da ilimin sanin ummahatu, to kowace ƙasa kai wa fassara ba ta tashi. In ka ga mutum ya saba ma fassararka, bai karanci ƙasa ba ne. Ni ma in yi wannan gaba ɗaya. Sai dai ko kuma kai ɗin ne baka karanci ummahatun ka fassara ta haka ba. Amma in dai an samu masanin fassara ummahatu ya fassara ma ƙasa, akwai fassara ƙasa kala kala, shi yasa fassara take bambanta. Akwai wanda tashin farko da ummahatu zai ma hukunci, akwai wanda da 1 da 7 zai ma hukunci, akwai wanda da 9 da 7 zai ma hukunci, akwai wanda kuma da 1 da 15 zai ma hukunci, akwai wanda da 1 da 11 zai ma hukunci. Ya danganta da dama mun yi bayani, kamar mutumin da zai je karatu wancan guri a yi maka darasu, a faɗa ma sassala ta baƙaƙe, a haɗa ma da nahau, a faɗa ma da tajawidi, a faɗa maka da duk wasu balaga da abubuwan wasu ilmumuka, za ka samu malamin da duk sai ya warware maka su. Dan ni mun zauna gurin malamai kala kala, akwai gunda ake mana wannan karatu. Na'am, akwai wanda kuma zai baka harji zalla, akwai wanda kuma tilawa zalla zai biya maka allo, ba za a samu kuskure ba, zai gyara maka allo bar maka shi, amma ba wani ƙarin sharhi. To wanda ya karatu a gurin malami ɗaya, karatun malami ɗaya zai ɗauka kuma da shi zai yi aiki. Wanda ya karatu a gurin malami biyu zai aiki da karatun malami biyu, wanda ya aiki da karatun malami uku zai aiki da karatun malami uku. Wanda kuma ya samu malami guda ɗaya tak, wanda shi kuma ya haɗa karatun mutane sama da 100, in kai karatu a gurin shi, to za ka fahimci karatun mutane da yawa a gurin malami ɗaya. Shi yawan cancanza malamai ba shi ba ne alkhairi. Ba shi da alkhairi yawan cancanza malami. A ce a gari ɗaya kana da malami sun kai 10, to baka da alƙibla. Ka nemi malami guda ɗaya masani ka riƙe kuma ka yi haƙuri da shi. A nan za a koyi ilimi. Amma in ka tashi neman malamin, ka nemi wanda ka tabbatar da cewar iliminsa ba na shi kaɗai ba ne. Ya yi ilimi nashi, ya yi na yaransa, ya yi na matansa, ya na 'ya'yansa, ya yi kuma na annasu al'umma. Ya yi na al'umma, ma'ana zai iya baka karatu guda ɗaya wanda zai iya warware ma komai da komai. To wannan ita ce ummahatu, karatun ƙasa a ciki yake. Wannan abin da yasa ake cewa ikiwatin ita ce kamar da yadda a cikin karatu ma haka ta zo a jere suka zo, haka wannan banati wannan kalati a nan karatu ya ƙare. Dama kuma ana yana da kyau duk wanda zai yi ƙasa ya san sunayen taurari, ka san nari, ka san hawa'i, ka san ma'i, ka san turabi, ka san wannan, ka san ku, ka zo kuma ka san tafiyansu da canjin burjinsu da dukkanin wasu abubuwansu dai. Kowane tauraro ka san matsayinsa. Akwai tauraro ɗaya da ke ɗaukan suna ɗaya zuwa biyu har uku, kamar waudakili.
Ana juya shi, yana fitar da siffar mace, yana fitar da siffar namiji. Akwai tauraron da kuma in ka bi shi siffar mace kawai zai fitar ma, kamar su naƙiya, kamar su bahika, za su fitar ma da siffar mace ne. Akwai kuma tauraron da in ka bi shi zai canza maka ya baka au mace au namiji, kamar irin da su sa'ili duk yana canza. To yana da kyau duk wanda zai kasa ya zama ya san hukuncin su. To in Allah ya yarda zai ci abinci da ita wannan ƙasar ba sai ya yi ƙarya ba, domin ita ƙarya a ƙasa ita ce haramun. Ita kwa daman ai wa yuharrimu alaihi alkaziba, ba wai iya ƙasa kaɗai ba, ko ina ƙarya haramun ce. Allah anatullahi alal kazibin ma'azallah. To Allah ya kiyaye mu. Wassalam, sai mun haɗu da ku a karatu na biyu.